Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da ake ci gaba da zanga-zangar kin jinin gwamnati a Iran, jagoran addinin ƙasar ya jinjina masu goyon bayan gwamnatinsa. Gwamnatin Venezuela ta ce ta saki fursunoni sama da 100 waɗanda aka kama ƙarƙashin gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Rahotanni daga ƙaramar hukumar ƙanƙarar Najeriya kuwa na cewa 'yan bindiga sun kai mummunan hari a daren jiya Lahadi.
Mashin ya fi ƙarfin 10. To dama wasu na cikin ma suna ta yawo da hijabansu ba a sani ba. Sun ɗauki mutum 11 a cikin garin. Akwai wani alhaji sun kashe shi, sannan kuma akwai wani matashi shi ma auren shi za a yi kwanan nan, shi ma sun kashe shi.
Su kuwa sojin Najeriya a yankin arewa maso yammacin jihar Zamfara sun ce ayyukansu ya rage matsalar rashin tsaro a jihar.
Babban hanya wata taso daga Funtuwa ta zo Sheme ta zo Yan Kara zuwa Safe, dama nan ne babban haɗarin hanyar. Magana gaskiya, ta wurin akwai sauƙi, har hita ta Sokoto ma akwai sauƙi. Sai aka san haka mazauna karkara.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'far.
Jagoran addini na Iran Ali Khamenei ya jinjina wa gangamin da aka yi na goyon bayan gwamnati a yayin da ake hasashen adadin masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin jami'an tsaro suka kashe na ci gaba da ƙaruwa. Ayatollah ya ce yau rana ce ta tarihi inda aka daƙile shirin maƙiyan Iran. Ya bayyana zanga-zangar a matsayin gargaɗi ga Amurka da waɗanda ya kira sojojin hayar Amurkar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran da ke Norway ta tabbatar da aƙalla mutum 650 da aka kashe. Sai dai ta gargaɗin cewa wasu sun yi kiyasin mutum fiye da 6,000 ne aka kashe ɗin. Hukumomi a Iran sun sake yi wa shugaba Trump gargaɗi kan aiwatar da matakin da ya ce zai ɗauka.
Iran's parliament speaker has threatened that if the US
Wakilar BBC ta ce kakakin majalisar dokokin Iran ya yi barazanar cewa idan Amurka ta kai hari Iran, Trump zai ɗanɗana kudarsa. Tsofaffin shugabannin Babban Bankin Amurka da wasu sanatoci 'yan jam'iyyar Republican sun bayyana rashin amincewarsu da binciken da ake yi kan shugaban bankin na yanzu, Jerome Powell, kan zargin aikata laifi. Wata sanarwa da tsofaffin shugabanni uku na bankin suka sanya wa hannu sun ce bincikarsa da gwamnatin Trump ke yi wani yunƙuri ne da ba a taɓa yin irinsa ba na yin hawan kawara kan 'yancin babban bankin ƙasar. Wani sanata ɗan jam'iyyar Republican Kevin Cramer ya bayyana cewa Mr. Powell ba shugaba ba ne na ƙwarai, sai dai ya ce shi ba mai aikata laifi ba ne. Wasu sanatoci biyu 'yan jam'iyyar sun ce za su ki amincewa da duk wanda aka gabatar a matsayin wanda zai maye gurbinsa.
His term is due to expire at the end of May this year.
Wakilin BBC ya ce wa'adin Mr. Powell zai ƙare a watan Mayun wannan shekara, sai dai Mr. Trump ya ce ya riga ya san wanda zai gaje shi. Gwamnatin Venezuela ta ce ta saki fursunoni 116 waɗanda aka kama a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na tantama game da adadin, inda suka fitar da alƙaluman da ba su kai hakan ba. Ana hasashen akwai fursunoni fiye da 800 da ke ɗaure. Sai dai jagorar adawa Maria Corina Machado ta buƙaci Fafaroma Leo ya shiga lamarin a madadinsu. Ɗaruruwan iyalai na wajen gidan yarin El Helicoide inda suka kafa sansani tun bayan da shugaba Trump ya soma matsawa a saki fursunonin siyasar.
Relatives of those detained have urged President Trump to keep up the pressure.
Wakilar BBC ta ce 'yan uwan waɗanda ake riƙe da su sun buƙaci Trump ya ci gaba da matsin lambar kan gwamnati. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce ta tattauna da shugaba Trump kan batun tsaro da 'yancin ƙasar ta bayan ya ce akwai yiwuwar zai aika dakaru ƙasar domin yaƙar gungun masu safarar ƙwayoyi a ƙasar. A wata tattaunawa da suka yi, Ms. Sheinbaum ta ce ta tabbatar mishi da cewa ba za ta bari sojojin Amurka su yi aiki a cikin ƙasar ta ba, kuma ta sake jaddada matsayinta kan cire shugaba Nicolas Maduro da gwamnatin Amurka ta yi. Mexico ta tasa ƙeyar gwamman jagororin ƙungiyoyin safarar ƙwayoyi zuwa Amurka a bara.
Sai dai Mr. Trump na ci gaba da matsawa gwamnatin lamba. Wani harin jirgi mara matuki ya hallaka mutum 27 tare da jikkata 73 a birnin Sinja da ke kudu maso gabashin Sudan. Majiyoyi sun shaida cewa 'yan tawayen sun kai hari ne kan hedkwatar sojoji a yayin da ake wata ganawa tsakanin gwamnatin da jami'an tsaro. Bangarorin biyu da ke yaƙi da juna na ci gaba da amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa juna hari. BBC na gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa mutum akalla 100 sun mutu a hare-hare ta sama da sojoji suka kai a jihar Blue Nile da ke kusa da iyakar Habasha. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Hukumomi a ƙasar sun ce jami'an tsaro sun yi nasarar kashe barayin daji da dama tare kuma da lalata maɓoyarsu a wurare daban-daban na jihar Kogi da ke ƙasar. Aikin daina haɗin gwiwa ne da ya haɗa 'yan sanda da sojin ƙasa da na sama. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnatin Najeriya ta ce an kaddamar da harin wanda ya samu gagarumin nasara da haɗin gwiwa da sojojin ƙasa da na ruwa da na sama da kuma jami'an tsaro na civil defense. Harin na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin shugaba Tinubu ke shan matsin lamba akan yadda ake samun karuwar matsalolin tsaro a faɗin ƙasar, ciki har da hare-haren 'yan bindiga a shirin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ke ci gaba da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, baya ga sauran hare-haren ɓata gari da ke ɗauke da muggan makamai a sassan ƙasar. Jihar ta Kogi dai na fuskantar matsalar tsaro a 'yan watannin nan, inda tsakanin watan Oktoba zuwa Disamban bara aka kai hari akan majami'u biyu, lamarin da ya tilasta dakatar da ayyukan ibada a yankunan sakamakon fargaba. Hukumomin tsaro sun ta'allaka jihar ta Kogi, wadda ta haɗa shiyoyin arewa da kudancin ƙasar, a matsayin mai wuyar sha'ani wajen yaƙi da matsalolin tsaro, kasancewar ta mai yawan dazuka masu sarƙaƙiya. Duk da tabbacin da gwamnatin Najeriya ta daɗe tana nanatawa na shirin magance matsalar tsaro a ƙasar, har yanzu al'umma na ci gaba da fuskantar hare-hare.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To daga nasarar hari a jihar Kogi sai kuma wata nasarar a jihar Zamfaran Najeriya, inda kwamandan rundunar sojan ƙasar da ke Brigade ta ɗaya a yankin arewa maso yammacin jihar Zamfara, Mustapha Jimo, ya ce ayyukan soji sun rage matsalar rashin tsaro a jihar. A cewar wasu rahotannin kafafen watsa labarai na cikin gida, su nuna cewar an samu raguwa a hare-haren 'yan bindiga a jihar tun daga tsakiyar watan Nuwambar bara. Sai dai har yanzu wasu al'ummomin jihar na cewa suna ci gaba da fuskantar barazana. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Kwamandan rundunar Birgediya Janar Jimo ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a taro kan shirin ayyukan al'umma na Yammacin Afirka na shekarar 2025 a Gusau, babban birnin jihar. Ya ce ci gaba da ayyukan soji ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sun inganta tsaro tare da baiwa al'umma da matafiya damar zirga-zirga cikin 'yanci da walwala a ciki da wajen jihar ta Zamfara. Ko me al'ummar jihar ke cewa game da wannan batu? Ga ra'ayoyin wasu da na zanta da su.
Babbar hanya ta taso daga Funtuwa ta zo Sheme ta zo Yan Kara zuwa Tsafe, dama nan ne babban haɗarin hanyar. Maganar gaskiya, ta wurin akwai sauƙi, kuma har hita ta Sokoto ma akwai sauƙi. Sai aka san haka mazauna karkara su ne duk garin da ba kwata ta lokal gamman ba ko kuma kwata ta mazaɓa ko wani ƙauye, to su wayannan gaskiya suna cikin barazanar tsaro. A garin Mada, idan ka fita kai yi gabas, za ka yi tafiyan kilomita 40 zuwa 60 ba tare da ka samu ko ƙauye ko ɗaya wanda adda mutum guda zaune a ciki ba. Wasu sun yi Mada, wasu sun yi Gusau, wasu ma sun bar jihar gaba ɗaya a dalilin hare-haren ta'addanci na 'yan bindiga.
Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi mun samu sauƙi. Can da sai da escort muke shiga, sai da escort muke fitowa. Sasancin da an kai shi ya kawo wannan sassarcin. Amma kaga daga Magami zuwa Ɗan Sadau sai da rakiyar jami'an tsaro ake shiga, sai da su ake fitowa. Bai wuce sati 2 da nakiyoyi suka fashe akan hanyar ba. Kuma wanda ya sanadiyar salwantar rayukan mutane da dukiyoyinsu.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar kuwa ta ce san barka akan sanarwar da rundunar sojin ta fitar. Mustapha Jafaru Kaura shine babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan kafafen yada labarai.
Abun jin daɗi ne, kuma muna yabawa da irin ƙoƙari na mahukunta fage daban-daban da gwamnatin jihar Zamfara da kuma sauran wanda duk ke tallafawa domin ganin an samu sauƙi na ita wannan matsalar.
Me za ka ce ga masu cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba?
Wanda duk ke kallon cewa kamar akwai kasawa, to ya yi haƙuri ya ga abubuwan da aka yi baya.
Ya kwatanta su da abin da ake ciki yanzu, kaga dole ya ga da cewa akwai ci gaba.
Ko da na tuntuɓi Manir Sani Firagirke, ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf akan sha'anin tsaro a yankin, ya shaida min hanyoyin da ya kamata a bi wajen kawo ƙarshen matsalar.
Dole ne barayin nan ba jira za a ce sun kawo hari ba sannan a kare ba. A kullum shawarar da muke bayar, a bi su har inda suke ɓoye a cikin waɗannan dazukan, waɗannan dabbobin, a yaƙe su sama da ƙasa. A kashe na kashewa, wanda suka wahala su miƙa kansu, gwamnati ita ta san yadda za ta yi da su. Sannan ya zama duk operation ɗin da za a yi ya zama ya haɗa waɗannan jihohin makota, maimakon a ce ana aiki a Zamfara, Katsina ba a yi, ko kuma ana yi a Sokoto, Zamfara. A ya zama lokaci guda da ake waɗannan aikace-aikacen, tunda duk dazuka ne da suka haɗa waɗannan jihohin gabaki ɗayansu. Kuma yanzu babu wani uzuri, a rani ake, kowane guri ana iya shiga domin a yaƙi waɗannan mutanen.
Wannan dai na zuwa ne bayan wani harin bam da rahotanni suka ce ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 11 a babbar hanyar Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar ta Zamfara a watan Disambar bara. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna arewa maso yammacin Najeriya, kuma daga can ɗin bari mu nausa jihar Katsina, inda ake ci gaba da zaman ɗar a unguwar na Gunda da ke yankin ƙaramar hukumar Kankara a jihar, bayan 'yan bindiga sun kashe kusan mutum biyu tare da awon gaba da wasu da dama waɗanda kawo yanzu ba a tantance su ba, sun kuma jikkata wasu da awon gaba da dabbobi masu yawa. Wasu daga cikin al'ummar yankin sun ce 'yan bindigar sun taru a bayan gari tare da afka musu a daren jiya da daddare. Sai dai kawo yanzu hukumomin jihar ba su kai ga cewa uffan kan wannan harin ba. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu al'umma mazauna garin na unguwar Nagunda da ke yankin karamar hukumar ta Kankara a jihar Katsina sun bayyana cewa 'yan bindigar dai sun ajiye baburansu ne a bayan garin sannan suka shigo, yayin da wasu daga cikinsu suka ɓadda sawu sanye da hijabi a cikin garin. Wani da 'yan bindigar suka tafi da 'yar uwarsa ya yi min ƙarin bayani kan irin halin da suke ciki.
Wajen gab da sallar isha'i, sakamakon 'yan bindigar sun riga sun shigo cikin garin, mashin ya fi ƙarfin 10 suka afko gari. To dama wasu na cikin ma suna ta yawo da hijabansu ba a sani ba. Shine suka fada gidan shi suka ɗauke mai iyali duka. A gidan shi sun ɗauki yaro da babba, akwai yara guda biyu wanda yaye su ma aka yi sun fara tafiya. Sun ɗauki mutum 11 a cikin garin. Akwai wani Alhaji sun kashe shi, sannan kuma akwai wani matashi shi ma auren shi za a yi kwanan nan, shi ma sun kashe shi.
Kamar ya yawan mutanen da aka tafi da su?
Kawo wai yanzu ba a san iya adadin mutanen da suka tafi da su ba. Sun kwashi dabbobi, duk wani shago na garin sun balle, sun tafi da kayayyakin cikin shagon, dabbobi, shanu haka da tumaki.
Kai akwai wani naka da aka ɗauke?
Yaya ta ce aka ɗauka.
Ka ce akwai sansanin jami'an tsaro a wajen, kamar lokacin da lamarin ya faru an sanar musu?
An sanar da su, daga nan kam ne suke ta halbe halbe, suke halba a wajen. Yan ta'addan ba su fita daga garin ba, shine suka tada motoci, amma dai gaskiya ba su ga isa cikin garin da motocin ba. Bayan da abin ya riga ya wuce, sun je garin da safe haka sun jajanta ma mutane.
Wani hali ake ciki a garin naku bayan faruwar lamarin?
Mutane suna cikin zulumi dangane da irin wannan abu da ya faru, saboda abin ya dawo sabo. Kowa ka gan shi yana tagumi, yana cikin damuwa gaskiya.
Shi kuwa wani daga cikin al'ummar garin kiraye ga hukumomin jihar da su kawo musu ɗauki.
Kusan abin ya ɗaure wa kowa kai, duba da daidai da lokacin da abin zai faru network ya ɗauki. Ba albama da suka yi, abin ya wuce ma imani ko misali. Amarya da aka ce an raunata kowa an ce da wasu wannan familin mu ne ma bai shafe su gaskiya. Amarya ta dawo lafiyar talau. Yan biki mata guda ce zan iya ce maka ta ji rauni a kafa, ita ma tushiya ce ta dan ji mata rauni. Sai dai wani magidanci ne wanda shine kusan ki ɗin garin shine suka kashe cikin irin matasan nan masu kuɗi. Sai kuma wani magidanci wanda kuma shine shi ma dattijo amma mai kuɗi ne, shine suka ɗauka wa dukiya sosai, suka buɗe mashi shago, suka ce mashi da iyali har guda ko 11 ne.
To yanzu me babban kiran ku ga hukuma?
Duba da muna da security a kusa da su, abinda muke so ita dai hukuma ta riƙa bada directive umarni ga waɗannan sojoji da ke kusa gaskiya, inda ya kamata a ce a time ɗin kai ɗaukin da abin bai muni haka ba.
Sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoto hukumomi a jihar ta Katsina ba su kai ga cewa komai ba kan faruwar lamarin, duk wadda kiran waya da wa kwamishinan tsaron jihar Dr. Nasiru Ma'azu da mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq Aliyu. Wannan dai na zuwa ne yayin da gwamnatin jihar ta Katsina ta ce tana shirin sakin wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da hukumomi suka kama a baya, inda ta ce ta ɗauki matakin ne don cika sharaɗin yarjejeniyar sulhu da wasu al'ummar jihar suka cimma da 'yan bindigar. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi.